Wannan duniyan, duniya kuma ita ne adna koma baya, don duniya ba gida, gidan wahala ne. Na sha maimaita wannan a karatu na in ce in dai ka zo duniya dole sai abu uku ya same ka. Abu na farko dai ka sani dole za ka mutu. Da ka zo duniya ka san akwai ranar da za ka ɗanɗani mutuwa. Kuma ita wannan mutuwa makauniya ce, ba ruwanta da kai yaro ne. Lafiya wanda ake jingina mashi mutuwan sai ya daɗe a duniya, mai lafiya kuma sai ya mutu. Wani malamin tarbiyya yake cewa shi saurayi wa yanwi an ya'isha ila al-mashib na athu nu'atahu qabla sabahi. Saurayi yana nan yana tunanin shi zai gama makaranta, zai yi aiki, zai zama doctor, zai zama ɗan siyasa, zai yi kwamishina, zai yi kaza. Ashe ana nan ana ɗinka likkafaninsa shi bai sani ba. Sai ga wani lokaci iyaye suna alfahari da yaro, ai na kai shi kafan waje ya karatu, na kai shi wuri kaza ya karatu. Ranar da zai karɓi result ɗin, in Allah ya ga dama a zare mai rai sai ya mutu. Haka mutuwa take, kuma tana kan kowa. In dai kana ganin na wasu, akwai ranar da za a gana ka. In dai kana zuwa gana idan mutane, akwai ranar da za a gana idan ka. To mutuwa ba ta da magani, dole ne. Aina ma takunu yudrikukum maut walau kuntum fi burujin mushaida. Duk inda ya kasance sai mutuwa ta same ku, ko da za ka kawo 'yan sanda masu gadi da waye, duk wani mai kaki ko wani mai gadin ka ba zai hana ka mutuwa ba. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Haka mutuwa take. Na biyu, za ka yi rashin lafiya ko kai waye. Wata rana za ka je asibiti ganin doktan ka, ce shi ma doktan ka bai da lafiya, ya je ganin doktan sa. Ana samun haka ko? A ba rashin lafiya bai da magani. Kullum za ga masana kiwon lafiya a ce ana rigakafin malaria, ana rigakafin hepatitis, ana rigakafin kaza, ana rigakafin kaza, amma fa ba zai hana mu kamu da ciwo ba. Duk wani rigakafin da zaka tattara ka, wata rana kawai zaka faɗi baka lafiya. Sai na ƙarshe shine duniya gidan wahala ne. In dai ka san ɗan adam, to ka sani, ka gama bincikenka, duk wani mutum duk yadda kake tunani yana jin daɗi, to kuma akwai abin da ya dame shi a rayuwa wanda yake ba shi wahala. Haka rayuwa yake. Na fata an fahimci abin da nake nufi. Yanzu mu nan da muke talaka za mu rinka tunani, ai minista kaza yana jin daɗi, ai kwamishina kaza yana jin daɗi, ai shugaban ƙasa kaza, amma shi kuma yana nan da wani abu da ya dame shi yana ba shi wahala. Wanda wani lokaci kamar yadda nake faɗa, da za ka ga matsalolin shi, a ce to a yi musaya, a baka abin da aka bashi na daular duniya, a juyar da matsalolin shi a baka, kai da kanka ma za ka ce a'a, ka haƙura da yadda kake a rayuwanka, domin da ga rayuwanka ma ka samu sauƙi. So duniya gidan wahala ne, ba wuri ba ne da za a huta. Da ma su suna neman duniyan, to ina za mu je da duniyan in mun tara? Idan kana takama ka gina gida mai kyau ne ba irinsa, ina mai tabbatar maka ka sa a zuciyanka wata rana za a wayi gari ba a yayin irin gidan naka, ko dai ya zama ba ka lokacin da kake rai da rai ne ba a yayin gidan, ko kuma bayan ka mutu yara su rinka ganin ba sa yayin gidan, da aka rushewa za a yi. Don ba gida ba ne da ya dace, ba gida da zai burge mutane ba ne. Da haka duniya ba komai ba ne. To wayannan mutane idan suna neman duniya da addini, sai in ka ce sayo lana, ai Ubangiji zai gafarta mana. Idan aka ƙara ba su wani abu kuma za su karɓa. Allah ce a lam yuhadu alaihim mithaqul kitab, ba mun yi alkawari da su a cikin littafi ba, Allah ya qulu ala Allah illa alhaq, kar su faɗi komai ga Allah sai gaskiya, wa darasu ma fi, kuma sun karanta abin da ke cikin su, wala darul ahirata khairun, lalle ka nemi lahira shi yafi maka. Gawa allazina yattaquna, ga masu tsoron Allah. Dukkan mu mu nemi lahira shi yafi alheri a gare mu. Da yawa za ka je na cewa shago na, shago na, shago na, motoci na, motoci na, motoci na, gidana, gidana. Amma da zaran mala'ika ya zare maka rai, yanzu ba gidanka ba ne, Ba motocinka ba ne, ba shagonka ba ne. Wani malamin tarbiyya yake cewa wala yarda bi qawlika in malaita wala islahi amrin zai siyasi. Da zaran an ce ka mutu, ka ce na yi wasiyanci a gina makaranta, na yi wasiyanci a gina masallaci, na yi wasiyanci a ba wani miliyan 10 ko a ba wani miliyan 1. Da zaran ka mutu, yara suna iya cewa ba su yadda ba. Lokacin da aka ɗauke ka aka je za a sa ka a kabari, ana sa ka a ramin ƙasa, babu filo, babu fanka, babu komai. ‘Ya'yanka kowa yana tunani miliyoyi nawa zai samu, nawa zai samu. Wancan ya fara lissafin mota, wancan yana lissafin gida. Hatta kamar yadda na faɗa, waɗanda ma ba su da gadon ka suna tunani yaya za a yi su ma su samu wani abu daga abin da Allah ya baka. Kai ka tafi kana.